Alƙawarin Masoya, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da malam suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Alƙawarin Masoya, littafi na shida. A littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda cikin masifa Ma'u ta ce, "Kai Shayibu, ban gane ba, me nake ganin yarinyar nan ma ta aje min a gindinta akan dakalina?" Wa iyazu billah da ke Ma'u da rashin iya magana. To zama za ta yi, baƙuwa ce ma tare muka samu iftila'in barayi a hanya. Ba ta da gidan yan uwa ne da ba za ta tafi ba, za ta biyo ka gida? Oh, na gane, wato sabon iskanci ne kenan da ka saba za a kawo mini shi har gida. To wallahi ba za ta zauna mini a gida ba. Sai dai kai ka zaɓa ko ni ko ita, wannan daga ganinta ma karuwa ce. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin da ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi ko. Juyawa Shayibun yayi yana kallon Ma'u. Shi kam Allah ya gani rashin kuɗi da bin umarnin iyaye su ne silar da yake haƙurin zama da Ma'u, amma wannan karan zai nuna mata ikon miji akan matarsa. Ma'u, ba kya da hankali, a gaban yaranki babu kunya kike irin wannan magana? To bara na gaya miki, ko ki bi abin da na ce ko kuma ga ƙofa ki tafi duk inda ya fiye miki nan. Waro ido ta yi tana kallon Shayibu, sannan ta maida kallonta gun Ninna da ke zaune ga baki ɗaya kanta a duƙe. Duk da ma ba Hausa take ji ba, babu abin da take fahimta daga cikin yaren Hausa, amma daga kagan muhawaran da suke kasan faɗa ne. To wallahi bara ka je zama kan daram dam. In ma burinka kenan na tafi na bar maka gidan ku ji daɗin iskancin ku, to ba zan tafi ba, ta ce tana shigewa ɗaki abinta. Shi ma bai ƙara magana ba, ya ɗauki jakansa, jamfansa a igiya kawai ya saka, ya fita. Bai jima ba sai gashi da ruwa a bucket ɗaya, hannunsa ma ɗauke da sabulu sai take away a na abinci. Da sauri ne na ta miƙe ta karɓi bucket ɗin inda ke hannunsa ta aje a gefe. Nuna mata bayan gida ya yi cikin Turanci ya ce mata kai ruwan ciki, babu musu ta kai ta aje. Yaransa kam kulen suka tasa a gaba suka maida abun wasa. Abinci ya miƙa wa Ninna ya ce ta ci. Babu musu ta karɓi take away ɗin tana buɗewa da sauri sauri yaran suka rugo zuwa inda take, alamu dai su ma ba karyawa suka yi ba. Aje laidan Ninna ta a ƙasa ta buɗe musu. Shinkafa ce da miya sai nama ɗaya da a kai. Da sauri ma ta kau da fuskarta. Iba ta yi a laidan take away ɗin ta miƙa wa kulenta, sauran ta bai wa yaran Shaibu sauran. Da mamaki yake kallonta, sai kuma ma ya kasa haƙuri ya tambaye ta dalilin da ya sa ma ba ta cin duk abin da ya sai mata. Girgiza kai ta yi, sai kuma ma a hankali ta ce masa ita fa ba ta cin nama ko abinci mai nama ba ta ci. Da mamaki yake kallonta, sai kuma ma ya wuce ɗakin matarsa. Zani da riga ya ɗauka har ya fito da sauri Ma'un ta biyo shi da gudu gudu ta zo ta fisge kayanta kuma ta ce Ninna ba za ta saka mata kaya ba. Fita yayi bai jima ba sai gashi da siket da riga na gwanjo har guda huɗu. Ya bai wa Ninna ta shiga wanka. Alale ya sayo mata, babu musu ta ci, ya nuna mata ɗakin yaransa akan ta shiga ta kwanta tunda jiya ba samu suka yi bacci ba. Babu musu ta shiga ta samu kwanciya sai bacci. Ba ita ta farka ba sai kusan ƙarfe 3 na yamma. Nan ma masifar Ma'u ne ya farkar da ita akan ba za ta ci garin kwaki ba yau, ta gaji, sai dai ya bata kuɗi ta sayo musu shinkafa da ta dafa ko kuma a dafa jollof ko kuma a dafa da miya, duk ma wanda ya sawwaka, amma wallahi ita kan ba za ta sha garin kwaki a wannan lokaci ba. Miƙewa ta yi ta fito ɗakin, jin Ma'u ta shiga ciki, kallon Shu'aibu ta yi sai kuma ma ta ce, "Sir, please, in zamana ne ba ta sosai na tafi ko?" Murmushi yayi, wato mutum ko baya jin yarenka Allah ya sa baiwar Allah nan tana gane abin da ke gudana. Haba Ninna, ba fa zamanki ne ba ta so ba. To akan menene sa tun da na zo kuke faɗa? Kuɗi ne take so na bata ta sai abinci, ni kuma bana da shi, shi yasa ma kin ji ki koma ɗaki ko? Sa haba, ka ɗauki kuɗin da ke hannunka ka sai abin da ya dace. Ta ya zan taɓa miki kuɗi? Ba dan bana da shi ba. Da safen nan ma fa hidimarki duk ni zan ɗauka, ba sai ma na taɓa kuɗinki ba. No sir, ni kam na bar maka kuɗin, ka riƙe ma a hannunka, ni damuwata kawai ka kai ni ma wajen uncle nawa. So sai ya ji daɗin girmama shi da Ninna ta yi. Ga shi dai yarinyar Kirista ce, tana da hali mai kyau da tunani. Okay kawai ya ce yana fita a gidan. Tsintsiya Ninna ta ɗauka ta share musu gidan, kwanuka masu datti da ta gani a watse duk ta fita har haɗa su waje ɗaya. Haka ta wanke su babu omo. Tana cikin wanke-wanken sai ga Shu'aibu ya dawo da laida baƙi a waje. Ajiyewa yana kallon Ninna da mamaki. "Daughter, ke ce haka da aiki?" "Ba komai sir, it's my pleasure."
Ma'u, Ma'u, yana ƙwala matar tasa da ke ɗaki kira, amma ta yi biris da shi, ko amsa ma ba ta yi ba. Gashi yaransa sun dawo makarantar allo sun yi jigum-jigum a gefe, duk yunwa na damun su, ga magariba ya kusa. Fitowa ta yi tana yamutsa fuskarta, ganin lafiya kake ƙwala min kira? Gani. Ke dai kika jiyo da halinki, ga shinkafan nan sai ki ɗaura mana da wurwuri, akwai wake, yaran nan yunwa suke ji. Ita wannan menene amfaninta da ba za ta ɗaura ba? Sai ni zan ɗaura, ita kuma ma tana yawo da siket, kai babu ɗan kwali. Kana ƙara mata kallo. Ta ƙarasa magana da nuna Ninna da ke zaune tana ɗauraye kwanuka. Amma dai kin san yarinyar nan 'yar kudu ce ko? Abincinmu daban da nasu, haka ma yanayin girkinmu ma, sannan ko da a ce ma ta iya, ai bai dace ki sa ta aiki ba, bayan ma wanke-wanke da ta yi. Dakata Shu'aibu, ba na son maganar banza, abinci ne ba zan iya girkawa ba, na faɗa maka. Ya miƙe, to ya yi miki kyau, ya ce yana wucewa madafa. Gawayi ya kunna da ƙyar, lokacin ma ana kiran sallar magariba, ya samu ya fara kamawa. Wucewa ya zuwa masallaci da yaransa maza guda biyu, mace ma buta ma ta ɗauka ta yi alwala ta shimfiɗa sallaya tana sallah. Nan na sai kallonta take don ma abun ya zamo mata sabonsu. Ƙauyensu babu musulmin da zai yi sallah a sarari haka suna kallo. Hasali ma in ka musulunta koranka ake a cikin ƙauyen gabaki ɗaya. Ruwan zafi ta ɗauro a gaushin, ganin ma ya kama, sai ga Shu'aibu ya dawo. Tirema ya ɗauka yana gyaran wake, yayin da Ninna ya bata dakan barkono, yaransa na gefe da kule. Ga baki ɗayansu suna zaune har ma bayan isha'i ya gama girki. Zubawa Ninna ya yi a kwano ɗaya da yaransa, ya zuba wa kulinta a wani tsohon kwano, ya zuba nashi a daban, ya zuba wa ma'unata. Babu kunya ta zo ta ɗauka tana ci. Suna gama cin abincin Ninna ta yi wanka, ya ce musu su tafi ɗaki su kwanta. Suna shiga Ninna ta tambayi yaran takardun makarantarsu. Firfitarwa suka yi tana musu lesson, ta ma ɗayar assignment nata, sai kusan ƙarfe 9 da suka kwanta. Washe gari da asuba Shu'aibu ya zo ya buga musu ƙofa, yaran suka yi alwala suka tafi sallah, Ninna wanke wanke kawai ta haɗa. Shu'aibu ya sai musu omo da yawa, yaran suka yi shara, shi kuma ya musu karyawan taliya da faduka da manja. Suna karyawa ya saka yaran a gaba zai kai su makaranta, daga nan zai wuce GRA neman gidan Collins Affa. Suna barin gidan Ma'u ta ibo kayanta masu datti tana da na yaranta, ta zo ta juga wa Ninna a gaba haɗe da bata bucket ta jido ruwa akan ta jido ruwa ta wanke musu kaya. Haka ko aka yi, Ninna ta yi jidon ruwa tun daga rijiyan unguwan har ta ciccika randa kafin nan ta zo ta dukufa akan ɗauraya har da ma na Shu'aibu. Ma'u ta haɗa sabon muguntanta ta nemo ta har haɗa ta ce za ta ci uban yarinyar nan a gidan nan. Ninna ba ita ta gama aikin ba sai kusan ƙarfe 5:30, lokacin ma ta gama wanki, jikinta gaba ɗaya duk ya biya ya tsami, gashi Ma'u ma bata ma sa rana ba. Tana ji tana gani ma ta gama dafawa ta zuba wa yaranta duka suka dawo makaranta, amma ita kam kaman ajalinta. Ga gajiyan ɗauraya amma ba bata abinci ba. Shu'aibu na dawowa ya dawo mata da kyakkyawar albishir, yau wuni yayi yana binciken gidan Collins kuma ma ya samu a ƙasan GRA yake, har ƙofar gidan ya je, sai gobe in Allah ya kai mu zai kai ta da safe. Ninna murna sosai ta yi ba kaɗan ba, har Allah Allah take gari ya waye ta bar gidan nan. Da dare ma albarkacin Shu'aibu ta samu ɗan tuwo ta saka a cikin bakinta. Lab da jama'an gidan su ne zaune a babban falon gidan, kowa na sha'anin gabansa. Lab ne zaune yana cin farfesun kifi da tuwon gurka wato akoro. A kwano ɗaya shi da Addaiya suke zaune a tsakiyar falo suna ci suna faɗa. Wai Addaiya na shan miya, a'a tana cin kifi da yawa, a'a tana yin sauri sauri a cin, ba za ta ci kaɗan kaɗan ba, tana tsohuwa sai haɗama. Sai faɗa suke yayin da Abu ke zaune a kujera yana karanta jarida. Sauran mutane hira suke yayin da su Anwar ke zaune da laptop a hannun Munira akan assignment nasu take. Umaima ne ta kalli Abu sai kuma ta maraice murya. Abu na, Abu na, ayya na ce ba Abu. Zara gilas ɗin idanuwansa Abun yayi yana kallon Umaima. To mamata menene, faɗi ina jinki. Yawa Abu, dama ina son a bani kuɗi zan yi wani abu. Wani kuɗi kuma zai baki? ‘Yar battan uba. Uwarki ba za ta baki kuɗin da zaki ma yi wa saurayinki cefane ba, sai ubanki ya baki tsabar ma makon uwarki. Addaiya ta taɓe magana da masifa. Haɗe fuska Umaima ta yi. To Addaiya, ina ruwanki? Na sa bakinki a ciki ne? Kul mama na bana son haka. Yaushe ma kika fara zama mara kunya kamar tawa? Kike mamar tawa kike faɗa wa magana haka? Shiru tai su kuma ta miƙe cikin Fushi ta hanyar falon su. "Zo nan mamata," Abu ya ce. Dawowa ta yi ta tsaya a gefe. "Ki shiga falo na, akwai center table, akwai ATM nawa. Ki ɗauka, in Allah ya kai mu gobe lafiya sai direba ya je miki kasuwa, don ma bana son yawo." Cikin murna ta ce, "Thank you, Abu na." Shi ma dariya kawai yayi. Yana kallon Rab da ke ta fama da haddansa na Alkur'ani a gefe. Ko shiga sabgar su ma bai ba, hankalinsa ma na kan abin da yake. Tsaki Addaiya ta yi cikin faɗa ta faɗa tana ta cewa, "Kai dai ka ji kai ka jiyo Umar da sakar wa ‘'ya'yanka ma kuɗi sakaka, har ATM naka ma kake ba su, ATM fa ke faɗa ma ta ce ATM kake ba su su cire abin da suke so ba tare ma da ka'ida ba, ka musu ka'ida ba. Wallahi kai kan dai kana da aiki, sai ɓata yaranka kake kana sakar musu kuɗi. Wannan ma ba so bane, gwara ma an faɗa maka gaskiya." "Ki yi haƙuri Addaiya, Ummu ta ce fa." Yayin da mamu ma ta haɗe fuska sosai jin yadda ma Addaiya ke ta zazzage masifa akan wai ita bata ba ma yaranta kuɗi sai dai babansu, dan an baiwa Umaima kat. Kallon Lab Addaiya ta yi dan ma kusan wa kai, tashi ka ƙaro mana miyan. Duk ka zo ka wani kane ne mini abinci, gashi ma duk ka bi ka cinye mini kifi, ka bar kayuka dan kwaɗayi kawai. Wallahi ba zan ƙaro ba. Wani irin ma na cinye kifi? Ai na gama dai abincin gidanmu ne. Ba zan ma, saboda haka in ma gori ce ke ce ma zan ma gori. Miji ya mutu an ƙya koma inda aka fito. Aha, na shiga uku ni gidan ɗana. Dan uwarka ma ina zan je, kai da uwarka ma ta saka ta kasa zama da ku, ta yi aurenta abunta, ni kuma ina zaune da yarana zaka wani faɗa min banzar magana. Ta watsar da kuma ba dan ma ni ba, ai da yanzu ma kun watse ba kwa ma zaune. Dan banzan yaro mara tunani. Wallahi ba dai mu watse ba, sai dai ma ke ki watse. Ungona ka Lab, wallahi zan ji maka tashi. Tashi ka karo miyar nan, ba na son shirme. Abu ya ce na ma Lab ɗin gargaɗi ma da yatsa. Babu musu Lab ya miƙe da kwanon miya a hannu, yana zuwa kicin ya ajiye kwanon abunsa ya wuce shashin su. Bai ƙaro miyar ba kuma bai dawo ba. Ɗaki ya wuce abin shi, ya yi wanka, ya canza kaya, ya barta ta zaune da hannu bata wanke ba tana jiran miya ya zo. Ya kwanta, wayansa ya ɗauka ya kunna data ya shiga groups nasu na WhatsApp. Suna hira da abokansa har kusan ƙarfe 10, sai da Rab ma ya shigo ɗakin su kafin nan ya kashe wayar suka kwanta tare kamar kullum. Washe gari da safe yaran gidan gabaki ɗayansu sun tafi aiki, wasu kuma sun tafi ofis. In aka cire Anwar da bayya zuwa ma ofis saboda ciwon shi. Lahab ma tun da safe da ya karya ya fita bai dawo ba. Ta ɓangaren nan nama da safe bayan mata gama aikace-aikacen gida ta yi wanka ta ma yaran ma'u su suka tafi makaranta, tana karyawa ta cicciɓi kulenta ita da Shu'aibu suka fita gidan. Bakin titi suka nufa, nan Nana riƙe da laidan kayanta da Shu'aibu ya sayi mata majiya tare musu Keke NAPEP yayi suka shiga. Kwatance ya ma mai Keke NAPEP har unguwan GRA daidai ƙofar wani gida mai kyau sosai, amma irin gidan nan ne na Kiristoci wanda ba a kewaye ba, filan ne gashi nan dai gini ne mai kyau, gidan sama da ƙasa, gashi dai ya sha gilas na aluminium, sai shuke-shuken flowers, sai ƙarafuna da aka ɗan kewaye gidan da shi alamar an kewaye sashin. Karnuka ne manya-manya kwance a tsakiyar gidan, wasu ma na shawagi. Nufo gate ɗin da ƙarfen da ke rufe suka yi suna taɓa gate ɗin, karnukan nan suka miƙe da gudu-gudu suka nufo su cikin haushi. Umaima da kanta ta je kasuwa tare da direba ta yi sayayya sosai saboda saurayinta da zai zo yau tare da iyayensa. Za a zo tambayan aurenta, amma sai gobe iyayen za su shigo gidan don ma har Bauchi suke, kuma ma in suka iso yau za su sauka a hotel su huta, sai gobe ne za su shigo cikin gida. Amma angon ya ce mata zai zo wajenta da yamma za su yi hira. Soyayya sosai suka sha. To, sayayya dai sosai ta yi sai har da ma wanda ma gobe za a dafa musu. Ba ita ta dawo ba sai ƙarfe 11 tana ta tsunduma akan girki da kanta, ba ita ta kammala ba sai la'asar. Wanka ta yi shaf-shaf ta zauna ta fara tsatsara kwalliyanta mai kyau ɗan banzan kyawu ta harhaɗa kwalliyanta. Lahab da suka fito yawo tun da safe ga yunwa gidan su Adewale suka fara biyawa, amma ba su shiga kicin ba gudun ma masifa don iyayensa sun tsane su. Gani suke duk taurin kan Adewale su Lahab ke koya masa. Abincin Ade ya je ibo musu, amma mominsa ta kore shi akan ma ba za ta ba su ba, har da shi ma ba zai ci ba. Gidan Inna suka biya amma ba su samu ba, ƙarshe dai gidan su Lahab ɗin suka nufo don malam ma bai da ko sisi a hannunsa, bai fita da kuɗi ba bare ma su sai abinci, su ma ba sa da ko sisi a hannunsu, a waje suka samu suka tsaya, shi kuma ya shiga cikin gidan, yana shiga direct kicin nasu ya nufa.
Kuloli ya gani a jere sai ƙamshi ke tashi babu kulolin. Bubbuɗe kulolin ya shiga, ya abinci ne mai kyau da rafiya, an ƙayatar da shi, an kuma kun sani abinci dai na tarban iyayen ango da amarya. Da sauri sauri ya saɓi babban kula mai ɗauke da shinkafa, sai ɗayan kulan da ke ɗauke da soyayyen kaza da miya. Ɗaukar guda biyu ya yi da sauri sauri ya fita a kicin ɗin, nufar falo ya yi zai fita suka yi kicibis da Zulai. Da sauri ta tsaya tana kallon sa, sai kuma ta ce, "Uncle, kulan da ka ɗaukan nan fa abincin Anti Umaima ne, ta maya Sadiq zai zo." Hararanta ya cikin masifa ya ce, "Wallahi ki ban waje na wuce ko na bangaje ki, ‘'yar banza mai gulmar tsiya. A gidan uban waye Sadiq ɗin ya zama yayanki? Kalan dangi ko?" Ya ƙarasa magana da ture ta sai da ta faɗi akan two-seater. Ihu ta sake tana ƙwala ma Umaima kira. "Wayyo anti, ga uncle Labu ya ɗaukar miki kulan abincin ya Sadiq. Mamu, ku zo ku zo ku zai gudu." Ai jin haka ya sa Umaima rugowa a guje, dama yanzu take ƙoƙarin fita ta tarbo Sadiq da ke compound. Ai da gudu gudu ta ƙwala ƙara ta buɗe ƙofar da sauri tana kiran Mamu. Jin muryar Umaima ya sa Labu rugawa a guje da kuloli a hannunsa ya yi ƙofar gida, yayin da Sadiq ke jingine a jikin motarsa. Da sauri ya tashi tsaye daga jinginar da ya yi ganin mutum ya ɓamɓaro a guje ya ƙofar gate. Sai kuma ya juya da sauri jin muryar wacce ma ta bi shi tana haɗa shi da Allah da girman Allah akan dan Allah ya dawo, amma ina Lab ko juya ma bai yi ba. Har ya fita a gate, yayin da Umaima ke tsaye a bakin baranda kamar ma ta haɗe zuciya ta mutu tsabagen bakin ciki. Haka ta rinƙa ji, bare ma sai yanzu ma da ta ga Sadiq ga baki ɗaya ma ta ma manta yana compound ta biyo Lab. Murmushin dole ta ƙirƙiro haɗe da ƙarasawa kusa da shi tana sunkuyar da kanta ƙasa suka gaisa irin na masoya. Tambayar ta yake mai ya haɗa ta da Rab yau, ko tsayawa bai ma sun gaisa ba. Cikin yaƙe take ce masa su shiga ciki please. Bata amsa masa ba. Babu musu ya bi ta a baya hanyar da suka saba zama, wato garden. Zama suka yi da sauri ta tura wa Rahab ɗin da ke cikin gida saƙo kan Lab ya ɗaukar mata abinci. Ba ko tambaya ya taimaka dai ya fito ya saya mata shinkafa da miya ma da kaza a restaurant. Yana dawowa aka juye a wani kulan mai aiki ta kai musu garden, amma ciki kam cika kan Mamu da Umaima sun cika iya cika, sun yi fam. Jira kawai yau Mamu take Abu ya dawo a yi ta ta ƙare a gidan nan. Ta gaji da haƙuri da halin Lab, wallahi ta gaji. Lab yanda ya fito a guje haka suna biyar suka rufa masa baya, don ma sun san ma tabbas akwai abin da ya ɓaro kenan. Shi yasa ma sun tabbatar abokin nasu ya ɓaro a gidansu haka, shi yasa babu tambaya kawai aka ci gaba da gudu. Gudu yake da kuloli, su ma suna bin shi a baya har suka shari kwana kafin Lab ya tsaya ya ajiye kwanukan yayi yana mai da numfarfashin. "Kai, menene haka? Duk ka bi ka ɗaga mana hankali, ka saka mu gudu kamar ɓarayi." Kallon sa Lab ɗin yayi sai kuma ma ya ƙyalƙyale da dariya. "Aiko wallahi ɓarayin ne, don ma sato mana abincin Umaima na yi. Saurayinta zai zo ta masa delicious, amma kawai ni kuma kawai na bi na naɗe shi." "Haba Lab, me yasa ma zaka ɗaukar mata abinci fi sabilillah? Sai shikenan kullum gidanku ana kes da ana kes naka, wallahi bai kamata ba." Tsaki Lab ɗin yana buɗe kulan, shinkafa ce ta yi kyau fara tas kamar ma ka kalli fuskanka a ciki. "Dan Allah rufe mini baki munafuki. In zaka ci ka zo ka ci, in ba za ka ci ba ni bana son wani munafurci da wani guntun wa'azinka." Zama ko suka yi a wajen, ruwan famfo ne suka tara suka wanke hannuwansu. Haɗa miyar yayi a shinkafan, ga kaji suka soma ci hankali kwance. Abinci suka ci da yake ma ba kaɗan ba ne har ma suka rage, ga kaji nan duka. Almajirai Labu ya gani a bakin titi ya kira su ya juye musu sauran abincin. Kulan ya saba su Adewale suka raka shi har gate na gidansu ya kwala mai gadi kira. Yana fitowa ya bashi kulan ya shigar da shi cikin gida, shi kuma bai shiga ba. Bai ci ma ta shiga gida yanzu ba, kuma kun sani ba sai na faɗa muku ba. Ninna bata gudu ba, tsayawa kawai ta yi tana kallon karnukan nan da ke tinƙaro ta, yayin da Shu'aibu ya ruga a guje koma kwanar layin ya tsaya na kwala ma Ninna kira akan ta gudu. Kin guduwa ta yi ta tsaya don ita ma ba ta tsoron kare, ba ta kare ma take ba sam. Abu ne da su riga da masu saba da su, duk da wa'annan mazajen kare ne. Ta fahimci suna da faɗa da zafin nama. Turu suka tsaya a gabanta suna mai da numfarfashi yayin da karnukan ke yi ba tare ma da sun ma mata komai ba. Juyawa ta yi tana kallon Shu'aibu sai kuma ma ta nuna masa da yatsa kan ya taho su shiga. Babu musu ganin babu abin da ‘yan iskan karnukan nan suka mata, ya ƙaraso wajen yana mamakin yadda ma ya kula ya ga kare.
Yadda kule ya ga kare, amma bai wani razana ba. Su ma karnuka ba su nuna yunwarsu a kansa ba. Nenne ne a gaba, hannu ta saka ta tura ƙofar ƙarfin, Shu'aibu na binta a baya, karnuka ma suka bi su. Tsayawa Ninna ta a tsakiyar gidan tana bin ko ina da kallo, wai wannan gidan ne za ta zauna a ciki? Ko a mafarki ba ta taɓa tsammanin ba. Ƙofar falon Shu'aibu ya isa, ya yi knocking kusan sau uku kafin nan suka koma gefe suka tsaya. Sai da suka jima kafin nan suka ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Ana buɗewa dukkanin suka dubi na ganin ƙofar mace ce Krista budurwa, aƙalla za ta kai kimanin shekaru 25, sanye da zane guntu sai t-shirt. Ko ba a faɗa mata ba, daga mutum ya ganta ya san ma 'yar aiki ce matar. Da sauri ta ja baya tana kallon su, su ma da sauri suka gaida ta. Amsawa ta yi a yangance tare da tambayar su lafiya, me suke da buƙata. Kallon ta Shu'aibu ya cikin Turanci yake ce mata ta yi musu iso a wajen Pastor Collins Appa, wajensa suka zo. Kamar ba za ta ba, sai bin su take da kallon mamaki kafin nan ta koma ciki. Sai da ta jima kafin nan ta dawo ta ce musu wai su shigo ciki. Babu musu ne na ta biyo ta a baya. Shu'aibu na bin su har suka shiga falo. Wow, falo ne mai kyau ɗauke da jere na zaman kujeru da kayan alatu daidai ƙarfin masu gidan, don ba za a ce a zababben kyawu har can ba. Zama 'yar aikin ta yi suka biyo ta, ita kuma ta wuce kicin 'yar aikin. Daga nan na har Shu'aibu a ƙasa suka zauna, wato ƙasan tiles, ba su hau ma kan kujera ba sai falon. Kallon falon nan na ke yi, daga ka ganta ka san ma ba ƙauya ce. Sai da suka ɗauki aƙalla kimanin awa ɗaya a zaune, duk sun bi sun gaji kafin nan suka ji ƙaran takalmin mutum a upstairs. Gabaki ɗaya suka bi sama da kallo. Wani mutum ne baƙi ɗan lukuti ga tumbi ke saukowa, daga ka gan shi ma ka san lallai irin fastotin nan ne riƙaƙƙu wanda sun daɗe a cikin aikin nasu, a cikin malintansu na fasto. Kamar yadda suka zura masa idanuwa, shi ma haka zai zura musu ido yana kallon su har ma ya gama saukowa, musamman ma da ya ga Shu'aibu, don ma da gani babu tambaya annurin musulunci daban ne a fiskan shi. Kallon nan na yake ganin ta babu ɗan kwali, ga wando a jikinta ga kuma na gwanjo da t-shirt, sai dai fa ba su kamata ba. Hakan ma ya tabbatar masa ba musulma ba ce, kuma ma ya yi matuƙar mamakin kamarta, kyawun nata na daban ne, ko na ce ma na musamman. Zama ya akan kujera ya yi baƙe-baƙe yana bin su da kallo. Da sauri Shu'aibu ya sunkuyar da kai yana gaida shi. Amsa ya kamar ma ba zai amsa ba, haɗe da tambayar su lafiya suke neman shi. Gyara zama Shu'aibun yayi ya koro masa bayanin haɗuwarsa da Ninna tare da takardar da ta bashi tana neman ɗan uwan babanta daga Enugu. Riƙe baki yayi yana kallon Ninna, sai kuma ma ya nuna ta da yatsa. Ke ce ‘yar Obinna? Ta ya ma kika zama ‘yar Obinna? Dube ki fa. Kuka ne ya ƙwace wa Ninna, tunani ta ko in ta zo ma za ta samu tarba mai mutunci, ita ma ƙarshen wahalar ta kenan. Ta huta da wahalar rayuwa, ashe ma ta gudu ne bata tsira ba. Miƙa hannuwa yayi, "Ku bani takardan. Ai zan gane rubutun Obinna, duk da shekaru da dama rabuna da shi, bana tunanin ma zan manta da rubutunsa." Babu musu Shu'aibu ya zaro fefa ya bashi, babu musu ya karɓa yana bin rubutun da ido, sai kuma ma ya ɗaga kai yana kallon Ninna. Yaren Ibo ya fara mata don tabbatar wa kansa ‘yar Obinna ne. Tambayoyi yake mata tana bashi amsa, har da tambayar ta mahaifiyarta fa. Ta ce masa bata santa ba, amma bata sanar da shi ana mata ƙazafin maita ba. Haɗe da mamakin halinsa na ko in kula da jin labarin mutuwar Obinna. Ga shi dai ita tunda take ma bata taɓa ganinsa a ƙauyensu ba, amma ga kamannin nan nashi da fafanta a fuskarsa sosai. Ko godiya bai ma Shu'aibu ba na kula da Ninna da yayi jiya, sai ma kwala ma mai aiki kira yayi akan ta zo ta nuna wa Ninna ɗakin baƙi da ke ƙasan falo. Yana magana yana haurawa sama abinsa, da sauri ta bi shi haɗi da neman Ninna akan iso su je a kai ta ɗakin. Miƙewa Shu'aibu yayi bayan fitan Collins, hannu ya sa aljihu ya zaro kuɗi ya miƙa wa Ninna. Girgiza kai ta yi a hankali cikin dauriya ta ce, "I'm sorry sir. Da abun da uncle nawa yake maka, na san bai kyauta ba. Kuɗin nan kuma ka riƙe a hannunka, ka yi business da shi, na baka rabin kuɗin, ni ma ka juya mini nawa ni ma. Wata rana ina buƙatar kuɗi, in buƙatar kuɗi ya kama ni, na san gidanka zan zo." Kin karɓa yayi, sai da ta yi da gaske kafin nan ya karɓa yana mata godiya tare da mata alƙawarin zuwa ya duba ta, haɗe da mata nasiha akan haƙuri da rayuwa a duk yadda ma ya zo mata.
Raka shi ta yi har ƙofar gate ɗin, hannunta ɗauke da kulanta ta dawo falo. Ƙofar da ta ga mai aikin ta shiga tun ɗazun, mai aikin ta shiga tun ɗazun ta nufa ta buɗe. Ɗaki ne ɗan madaidaici mai ɗauke da gado daidai na mutum guda biyu. Sai labulaye da aka zagaya ɗakin da shi. Fita mai aikin ta yi da sauri Ninna ta matsa ɗakin, labulen ta kama ta yaye, sai kuma ma ta riƙe baki, ashe gilas da ke wajen nan ne cikinsa ne. Ɗakin ta tana kallon unguwan baki ɗaya daga ɗakin ta inda ta yaye labulen. Sosai ta ji daɗin ɗakin, ko banza zai rage mata kewa, za ta dinga kallon wucewar mutane. Tura ƙofar aka yi da sauri, juyawa ta yi kallon mai aikin, hannunta ɗauke da tiren abinci ta ajiye mata akan tayis tare da nuna mata wardrobe da ke gefe akan ta sa kayanta da ke laida a ciki, tare da nuna mata bayan ɗaki da yadda ma za ta yi amfani da kayan ciki. Fuska babu walwala 'yar aikin ke mata magana, tana gamawa ta fita. Dama ita ne na ko fuska ma bata sakar mata ba, dama ita ba ma abociyar fara'a ba ce bare ma ta damu. Aje kulen ta yi a kan gadonta, da sauri ta buɗe abincin, Irish ne da ƙwai, sai bread da tea. Sosai ta ji daɗi wallahi. Gyara zama ta yi ta fara cin abincin har da lumshe ido take, don ma ba saba ta yi da cin su ba. Daga ita har kulenta suka ci tare a kwano ɗaya. Tana gama ci toilet ta shiga, ta tsintsiya ta ɗauka ta zo ta share ɗakin, a basket ta ciki ta juye sharan. Wanka ta yi ta gyara gadon ta kwanta abinta, tana mai jin daɗin sauyin rayuwa da ta samu da fatan kasancewarta cikin kwanciyar hankali. Har dare tana ɗakin ba ta tashi ba, duk da ma ta je tsayuwar mota tsakiyar gida don duk abin da ke faruwa a waje tana ɗan ji kaɗan kaɗan saboda glass. ‘Yar aikin ne ta shigo tare da sanar da Ninna ta fito ana neman ta falo. Da sauri ta miƙe, sanye take da dogon riga ɗaya daga cikin wanda ma Shu'aibu ya sai mata. Ƙofa ta nufa za ta fita, da sauri sauri kulanta da ke kwance a gado ya miƙe zai bi ta. Da sauri ta nuna masa gadon cikin yare ta ce masa ya koma ya kwanta. Babu musu kuma ya koma ya kwanta abinsa kamar ma yanda ta ce. Bin ‘yar aikin ta yi har falo, ji ta yi zuciyarta ya tsinke ganin mutane da ke falo. Uncle Collins ne zaune akan three-seater da wata ta sha bilicin ga attach a kanta, sai wasu yaran mata guda biyu da ke zaune da ƙananuwan gajerun wanduna, ɗaya za ta kai shekaru 23, sai kuma ƙaramar mai shekaru 17, sai kuma namijin da ke zaune a ƙasa, one seater dai zan ce. Da ka gan shi ka ga ɗan iska baƙi ƙirin da shi, irin na idon sannan irin na 'yan ƙwaya. Ta yi jazir, aƙalla ba ƙasar ba zai kai 30. Daga ka gan su kaga irin shagalallun yaran nan babu kwaɓa. Gashi tun da Ninna ta fito yake binta da wani mayin kallo yana lasar baki tamkar tsohon maye. Sai ku faɗa mata. Anti Amina ta faɗa mata cewar daga Enugu suka fito. Ƙauyen nan ma mai koro ta, in ma za ka daina lasan baki sai ka daina lasan baki oga. Don wallahi tallahi duk maitan kama wannan kan tafi ka maita, wallahi gwara ma ka yi haƙuri. Duka duka nan wurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba, saboda na kalli cewar momi na Rasikatu tana ɗan ta ba mu ma da ɓangaren Yarbawa ba, ki haƙuri momi. Ba faɗin ku ba ne, muna Enugu ne ɓangaren Igbo. Kai Adiwale, za mu faɗa gare ka fa. Allah ya sa da ina faɗa daidai Yarbawa.